Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin shirinmu na da muke gabatar a Salinga Pi Network. To yau muna da muhimmin labari ne, kasancewa na ga ana ta yin wasu abubuwa wanda yake ya shafi harka kuma na ainihin samu. Shi yasa muka gayyato ɗaya daga cikin wanda suke cikin wannan harka dumu-dumu domin ya yi mana ainihin bayani. Wannan kuma shine Rayyanu Hashim. Rayyanu, barka da shigowa.
Barka da yamma.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Kasancewa mun ga wani, duk da dai a bayanai na an ce ba sabo ba ne, to amma ni a gurina yanzu ne ya ɗan bunƙasa har na ga mutane suna ta abu nan. Duk da ni ma an sa ni a ciki, ba ni na sa kaina ba, an biya mun, aka yi min rajista, aka yi min komi da komi, aka ce ni ma in shiga saboda ina faɗakar da mutane, to ni ma in shiga a yi da ni. Za mu so mu ji bayanin wannan wani abu ne daga bakinka, kuma yaya ake yin shi.
To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan tsarin ba komai ba ne illa MTFE, Metaverse Foreign Exchange. Ya kwana biyu ana yin shi, kusan ce tun 2015 aka fara yin shi. Wanda ya daɗe ana yin shi musamman a ƙasashen waje, tunda ya faro ne daga ƙasar Canada. So Metaverse Foreign Exchange tsari ne wanda ya zo da technology da ci gaba, wanda da mun san trading idan mutum zai yi da kanshi yake yi a wayan shi. So yanzu sai suka ɗauko tsarin artificial intelligence, AI kenan, wanda robot ne zai dinga ma trading idan ka kunna tsarin AI ɗin. Idan kuma za ka yi manual trading ne da kanka, so akwai tsarin da za ka kunna contract ɗin ka je ka yi trading da kanka. So wannan Metaverse Foreign Exchange ɗin gaskiya abu ne wanda da dama mutane, musamman turawan nan da 'yan ƙasashen waje, Indiyawa ne, Larabawa, sun daɗe a ciki, duk da cewa abin bai wuce shekara ɗaya da wasu watanni ba ya shigo Afirka, musamman su Najeriya, wacce an kwana biyu ana yin shi a ƙasashen waje sosai. To kuma tsarin da ya zo sai da ya shigo arewacin Najeriya, a arewacin Najeriya ma gaskiya, musamman mu a nan Kaduna, 'yan kudancin Kaduna sun fi karɓan abin da muhimmanci sosai, kuma sun fi mu yawa ma a ciki.
A ciki, masha Allah.
Tunda su ne ma suke gayyatar mu tarurruka, wanda mu a nan gaskiya ba mu samu wannan dama ba na mu zama a ce mun samu wasu CEOs, shugabanni a ciki. So tsarin yana da tsarika ne guda biyu kamar yadda na ce. Akwai tsarin AI, artificial intelligence, akwai tsarin manual trading wanda da kanka za ka yi, wanda manual trading ɗin nan a babu babu a banza kurin, ba zan ce a banza ba.
A haka kawai.
Haka kurin a ce za ka yi kai da kanka, a kullum za ka iya samun $10.
Allah malam.
Shi ya fi komai sauƙi, za ka samu dala 10.
To amma tsaya, ya ake yi a shiga?
Eh, shi wannan tsari na manual trading ɗin, kaman idan ka duba shi application ɗin, za ka ga wurin da aka rubuta contract. Nan za ka shiga. Idan za a yi shi ne akan cryptocurrency, za ka duba wani coin ne za ka yi trading akan shi. Idan kuma za a yi ne akan forex, dan haɗe yake da forex. Shi application ɗin ma idan ka shiga, duk wani harka na hada-hada na kuɗi na duniya to yana manne da jikin wannan application ɗin. Akwai commodities, akwai stock, akwai shi trading, akwai cryptos, akwai forex, duk dai zaka gani tsarin yana nan a jiki. To an gina application ɗin sosai da ƙarfi. Mr. Benjamin shine CEO na shi wannan kamfani, wanda Mr. Benjamin ba wai ɓoye mutum ba ne a harkan technology a duniya ma gaba ɗaya, don yana tare da shi mamallakin Huobi Exchange.
Ɗan wani ƙasa ne?
Mr. Benjamin ina tunanin kamar ɗan Canada ne, saboda nan ne headquarter na wannan kamfani yake. Kuma suna ƙoƙarin su samu license a ƙasashen duniya daban-daban, duk da sun samu a musamman su America, su Canada da dai wasu ƙasashe sun samu license a wurin. So idan kamar mata na cikin gida da ma mazajen ma dai gaba ɗaya zan faɗi. Mata na cikin gida idan suka karɓi wannan tsari, duk dai wani magana dai na wani financial freedom.
Insha Allah.
To in Allah ya yarda ta gama, sai dai ta taimaki mijinta in kuma shi bai tsarin. Inda mata yanzu na ga kaman hankalinsu ya fi karkata su ma kan technology da abubuwan da dai da ya zo da shi, blockchain da sauransu, ba kaman mazaje ba. Mazaje in ba matasa ba, So kaman iyayenmu dattijai za ga ba su damu da wannan ba.
Ba sa yi, eh, gaskiya.
So sai ma ki sai dai ki taimaki mijinki. Idan kuma kai namiji ne, daman ka san harkan kana yi, ka san kuma yanda yake. Da mun yi a baya, ai mun yi mining kuma muna kai ma wanda free aka ba mu, wasu kuma sun zama kuɗi ma. So wannan shi kuma ba free ba ne, kuɗi za ka sa ka yi investing kamar yadda muka kawo tsarin Metaforce.
Kamar nawa mutum zai fara da shi?
Eh, akwai tsarin artificial intelligence wanda AI kenan, shi sai ka sa dala 26.
Kamar kimanin kuɗin Najeriya nawa kenan?
Eh, ina tunanin 21,000 kenan ko da So sai ka sa shi a in dai AI robot zai maka aiki.
Okay. In kana so in kana so robot ya maka aiki.
So sai ka sa wannan kuɗi. Amma idan kana so kai trading manual da kanka, so daga dala 15 za ka iya farawa.
Da kanka.
Ka sa shi.
Kamar shi ma 10,000 da ɗan ɗarurruka.
Eh, 10,000 ne da wasu ɗaruruka, yes, haka ne. To wannan manual trading kenan, da kanka za ka je ka yi trading. In ka ga dama ka tara kuɗinka ma, za ka je ka yi tsarin AI ɗin. AI ɗin idan ka kunna shi daga ƙarfe 1 yake fara aiki na rana zuwa ƙarfe 7 za ka iya kashe shi ka yi manual trading ɗinka.
Na na rana.
Saboda AI ɗin shi gaskiya ba a samu kamar yadda ake samu a manual trading. Saboda tsarin AI, dala 26n nan za ka iya samun 0.6 a kullum kenan. Kuma kaga tsarin akwai loss a ciki wanda ba kaman sauran platform ba ne da shi in kaga ka samu loss a ciki, to wannan kamfani sun gudu. Amma shi wannan akwai tsarin faɗuwa, akwai akwai riba, which is riban ya fi yawa gaskiya.
Riba.
Za a iya faɗuwa sau ɗaya, sau biyu a wata, sauran kuma sauran kwanakin duka riba ne.
A to wannan.
To idan ka kunna AI ɗinka za ka samu 0.6 a rana. Amma idan ka kashe AI ɗin ka ce yau bari na shiga manual trading, to a manual trading a baka samu kuɗi ba, shine ka sa dala 10n ka, za ka fita dala 10 cikin minti ɗaya.
Masha. Cikin minti ɗaya.
Cikin minti ɗaya. Idan ma dala miliyan 1 ka sa, in dai ka trading ɗin da ka yi, signal ɗin da ka ba da da ka ɗora shi akan trading ɗin da za ka yi ya tafi har ya kai minti ɗayan nan, in dala miliyan 1 ka sa, dala miliyan 1 zai hau kai.
Ikon Allah. Masha
Ko nawa ka sa, in dai target ɗinka, signal ɗinka ya baka, to cikin minti ɗaya ne ake samun kuɗi a ciki sosai.
To kamar yanzu Malam Hashim Rayyan, wanda suke kallon mu ba su san yadda za a yi su ma fara wannan ba, domin bayani kake yi, in ba dama wanda yake cikin harkan ba, wani sabon shiga ne da makamantansu ba sani ba, ta ya za a yi mutum ya shiga har ya iya yi da kanshi?
To kaman yadda ka tambaya ta ya mutum zai shiga ya fara yi da kanshi, wanda application ɗin za ka shiga Play Store ka ɗauko, za ga a rubuta, kana rubuta MTFE zai fito. So idan ka yi downloading ɗin shi, zai nuna maka registration. In ka danna wurin registration ɗin, zai kai ka wurin da akwai promo code da ake sawa. Za ka ga organization code a sama, promo code a ƙasa.
Sai ka danna promo.
To sai ka danna wannan promo ɗin, za ka danna kaman a ce nambobi ne dai promo code ɗin.
Kamar yanzu ni ai ina da nawa nan zan iya ba wani in ce ka sa namba na.
Kana da naka. Yawwa, yawwa, to nambobi ne promo code ɗin, kaman guda shida ne ko bakwai. So yana wuce wurin nan zai kai ka wurin da za ka sa email ɗinka, ko da phone number za ka buɗe ko da email, amma ka buɗe da email. In ka danna email zai koma wurin da za ka sa email ɗinka, sai ka zaɓi ƙasarka.
Password. Nigeria misali.
Yawwa, in ka zaɓi Najeriya to sai ka dan sa email. Email ɗin kuma ba wai copy za ka yi ka ɗora shi ba.
Danna shi za ka yi, wato ka dinga typing kenan.
Yawwa, typing za ka yi. Idan ka ce za ka yi copy ne ba zai yi ba.
Ba zai taɓa yi ba.
To sai ka yi typing ɗin shi. In ka yi typing ɗin shi za su tura ma verification code a cikin email ɗinka. Idan ka ɗauko shi ka zo ka ɗora shi a jiki, sai ka sa password ɗinka, sai ka yi submit. In ya wuce nan kuma shikenan, application ɗin ya buɗe.
Ya karɓu.
Sannan kuma sai ka yi KYC. Za ka yi KYC. In ka yi KYC shine zai baka daman da za ka iya deposit.
Da wani takardu ake yin KYC? Wani suna amfani da driver license ko international passport ko kuma NIN?
A'a,
Da wanne ne su?
Eh, musamman shi national ID card ko driving license, ana ba wai hoton shi ma ke ɗauka ba. Ba za ka ɗauki hoton fuskan ka ba.
Nambobin kawai mutum
Namban kurin za ka ɗauka, sannan za ka sa account number ka a cikin application ɗin na bankin da kake amfani da shi.
Na banki da kake amfani.
Wanda in ka tashi withdraw, in ka ga dama za ka cire ta banki, in ka ga dama kuma ta wallet ɗin da kake amfani da shi ko exchange, Binance, Renec da dai sauran OKX, MEXC, duka za ka iya cire kuɗi a ciki.
Tunda yanzu an fara Najeriya an yi launching ɗin blockchain, zan iya amfani da e-naira?
Yauwa.
Ko ba su riga sun
E-naira, eh, e-naira tunda akwai tsarin za ka iya tura USDT a ciki in so in akwai tsarin da za ka iya tura USDT a cikin e-nairan ka, wallet ɗin shi za ka ɗauko ka zo ka ɗora shi a jikin shi application ɗin ka yi withdraw.
Eh, eh. Okay.
So ga mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta number waya.
Ka ba yawa dama zan ce ka ba da number wayan da za a yi.
Yauwa, zai iya tuntuɓar mu ta number waya sai a mishi bayani.
Kaman wani number waya za ka ba mu?
Shine 07035002056.
Na'am.
So za ka iya tuntuɓar mu ta wannan namba kuma za a yi guiding ɗinka yadda za ka yi register da deposit domin ka ci moran.
Kuma sai ku buɗe wa mutane WhatsApp group.
Eh, akwai WhatsApp group wanda duk wanda ya tuntuɓe mu ta wannan number za a sa shi saboda a nuna mishi komai da yake cikin shi wannan application ɗin, wanda insha Allahu idan mutum ya shiga wannan tsari ya mai da hankali a kai, cikin wata 5, wata 6 zai ga yadda rayuwar shi zai canza.
Kai ka yaushe ka fara?
Eh, na fara bai wuce sati 3 ba da na fara.
Okay. Ka bani labari kun je team meeting a ɓangaren kudancin Kaduna, akwai CEOs da akwai kuma tanaji da aka musu na buɗe office, ban san ko za ka yi wa mutane bayani.
Yauwa, akwai tsarin da idan matakin da idan ka kai a matsayin a wannan kamfani za su ɗauke ka a matsayin CEO na kamfanin kuma za su dinga biyan ka albashi.
Mm.
Banda trading ɗin da kake kana samun kuɗi naka na kanka, za su dinga biyan ka albashi, which is duk wata za a baka $600 a matsayin ka na CEO.
Naka na kanka. Mm.
Kuma da kansu za su turo ma kuɗi ka buɗe kamfani, office kenan, ka kama office ko nawa ne duk tsadan shi za su biya ma kuɗi ka kama wannan office ɗin kuma ka ɗiba ma'aikata mutum biyu, uku.
Mm. To muna fata Allah ya sa ku kai wannan matsayin. Kaga sai duk ku jawo mu a ciki saboda ku riƙe mana da bayanin da yaran da muka fi ji.
Amin summa amin. Eh, gaskiya ne, saboda a maganar gaskiya wanda suke yawanci wanda suke cikin wannan abun musamman arewacin Najeriya, yanzu ne dai na ga mutanen mu Hausawa sun fara shiga kan jiki kan ƙarfi, amma yawanci za ka ga wanda ba Hausawa ba ne su ne majority a cikin al'amarin, kuma wasunsu ma sun zama CEO kuma suna kiran mutanen su seminar, ana zo a zo a yi taro, ƙawataccen taro gaskiya, wanda taron ma idan za a yi, idan dai sai ka za ka iya apply ce ma kamfanin cewa za ka yi taro.
Mm. Mm. Mm.
Mutum 60 ne, to za su iya inda ka gayyata, yawan mutanen da ka gayyata yawan kuɗin da za su baka. Amma idan mutum daga 30 dai, in mutum 30 ne $100, in sama da haka ne ma za su baka wannan.
Insha Allah. Eh.
To kamfanin ba wai ya zo ne wai kamar da muka saba ganin platform wanda a zo su yi su gudu, a'a, shi wannan tsarin shi daban tun 2015 suke nan, wanda idan kai bincike akan kamfanin kuma za ka ga komai da yake ciki, za ka ga alkhairin da mutane suka samu musamman ƙasashen waje, za ka ga yadda suke bi wuraren gidajen marayu, gidajen marasa, suna taimaka musu saboda alkhairin da suka samu a cikin wannan kamfani.
Masha Allah. Mm. Suna taimakawa. Masha Allah.
Insha Allahu ka shiga wannan tsari, matsala ta kuɗi dai ta kau a wurin kan Allah da ka mai da hankali insha Allah.
To mu ma dai an samu a ciki insha Allah. Ah, to babu shakka masu kallo, ina fatan mun fa'idantu da bayanin da Hashim Ra'ayi ya mana akan wannan lamari wanda ke shi ma kun ji na ciki. Ni ma jiya jiyan nan aka sani a ciki, wata Fatima Umar Salisu ta sani, kuma duk abin da ake tafiya mun ta ce ita wannan nata gudunmuwa ne, saboda idan irin wannan abubuwa sun zo ina gaya ma mutane. To ita ma ta mun komai da komai. To Ubangiji Allah ya sa mu ci gajiyan wannan lamari. Ban sani ba ko Umar Maryam Umar ke ma za a miki oho, tunda ke ba ganin ki ake ba, kullum kina nan a bayan kyamara, shi kuma wancan ɓangaren rediyo yake, wato Abdulrashid Rabi'u Rigasa. To kuma dai menene, kun ji ga dai namban waya nan, a kira a yi. Yawwa, ya ce a cikin kashi 30 akan samu riba ne kusan su 28, faɗin bai kai in ma kenan za a faɗi, dan ba duk kasuwanci dole ne ya gaji wannan, wata rana a cire wata rana a faɗi. Ya ce faɗin gaskiya bai fi sau ɗaya ba ko sau biyu, amma riban ya fi yawa. To muna fata Allah shi taimake mu, kuma Allah ya ba mu mu abin da za mu kai gidan marayu mu taimaka wa marasa lafiya da ainihin makamantansu. A madadin Maryam Umar Salisu Umar nake cewa fito da kallon Salanga Network.